Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masoya mabota kallon shirye-shiryen tashar White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. A yau ma mun zo ne da wani labarin namu da wani matashi ya aiko mana, inda ya fara da cewa na kasance matashi wanda shekaru na ba su wuce 35 ba. Malami ne wanda nake koyarwa a wata primary da ke unguwarmu. Yanzu haka shekaru na 4 da aure, amma kuma Allah bai bani haihuwa ba. A yanzu haka ina ta addu'a ni da matata Allah ya ba mu haihuwa don nema na ga ɗana kamar yadda nake ganin na wasu, kuma Allah ya jarabce ni da matsanancin son yara. A shekarar da na yi aure, matata ta samu aiki a banki, wanda aikin nan nata yana taimakawa rayuwar aurenmu. Domin wani lokacin tana amfani da kuɗinta wajen siyan kayan abinci ta ƙara akan wanda nake bata. Matsalar da nake fuskanta dai a yanzu shine, bayan dogon lokutan da muka ɗauka da matata, tana samun ciki amma yana zubewa, kuma ta ƙi bari mu je asibiti da ita don a binciki dalilin hakan. Sai dai ita kaɗai kawai take zuwa asibitin, ko da ƙanwarta ko kuma wata 'yar uwarta, amma bata yarda mu je tare da ita ba. Akwai wata rana na yi mata dabara na dinga bin su har suka je asibitin nan. Bayan sun fita sai na je na samu likitan da ta je wajensa. Na bayyana masa matata ce, ya faɗa min wace matsalar matata take da shi wanda ya sa cikinta yake zubewa baya zama. Sai ya faɗa min cewa rashin hutu shine yake sanyawa cikin ya zube. Tun daga nan na shiga damuwa da yanayin aikinta. Dama ina fuskantar ƙalubale domin kuwa duk girki da komai na gida yanzu na iya shi, sakamakon matata ba ta da lokacin yin su. Daga ƙarshe ma ta ɗauko wasu ƙannenta guda uku ta kawo gidana, su ne suke yi mana abinci. A yanzu haka na yanke shawarar zan yi mata abokiyar zama, tunda na faɗa mata aikinta yana shiga haƙƙina. Amma ta ce wallahi ita dai ba zan yi mata kishiya ba. Tun daga lokacin ta daina bani kulawar da ta kamata. Akwai wata rana da na ce kada ta fita, amma saboda ba ta jin magana ta, ta fita. Ni kuwa na ce ta tafi gidansu. Daga nan kuma ita ma ta ce dama ta gaji da zama da ni. A yanzu dai na samu yarinyar da zan aura. Na farko don samun haihuwa, na biyu kuma don na samu mai kula da ni domin koyarwa nake yi. Duk inda ƙarfe 1 ta yi na dawo gida. Idan babu kowa a gidan zan iya shiga damuwa don kada shaiɗan ya dinga raya min abin da bai kamata ba. Na faɗa wani abokina halin da nake ciki, sai ya ce min, idan matata ta ƙi bari na na yi aure, to ai akwai ƙannanta a gidana, kuma ƙannan nata akwai aure tsakaninmu. Sai ya ce na ƙulla alaƙa tsakanina da guda ɗaya na ce zan aure ta. Daga nan matata za ta fahimci kawo ƙannanta gidana ba ƙaramin kuskure ba ne. Ina neman shawarar ku ‘yan uwana ‘yan tashar White Blood akan wannan hali da nake ciki. Domin har yanzu ba na cikin hayyacina akan rashin mutuncin da matata ke yi min akan maganar auren da zan yi. Kuma fakar ku manta, har yanzu ni ban ce na sake ta ba. Don Allah ku bani shawara ‘yan uwana.